Masu kallon sauran, barkanmu da wuni, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labarin namu na wannan maraicin. Fara cewa kamar yadda ku sani dai, lokacin damuna akwai rikici tsakanin manoma da makiyaya. Ko yaya shekarar bana, wani irin mataki ƙungiyoyinsu suka ɗauka? Ƙungiyar AREN, abokan aikin mu sun hira da ita, wani irin mataki suka ɗauka don karewa wannan fitinu da ake samu tsakanin manoma da makiyaya.
Vraiment akwai matsaloli da yawa cikin shekara wannan. Kun sani, shekara wancan bai kyawa da kwarai-kwarai, wuta ya ci saura. Akwai wasu wurare da makiyaya ba su yi su tahi. Akwai babu tsaro. Akwai wasu wurare da mutanenmu suna tahi kamar Benin ko Togo, yanzu ba su yi su tahi can. Wannan duka da an game su ya ba da mutane mai matsala. Voilà. Kun sani kuma da ba yi a tahi gutsu. Sai voilà, saboda wannan sai su sai wurin da ana noma. Wannan yana kawo rikici. To wannan dai ne muna tsoro. Ba mu ji rikici wannan ba tukuna, mai muna tsoron shi. Mu aikinmu dai mu gwada ma mutane su gwamnati, manoma bisa zaman tare. Da babu zaman tare mai kirki, abunda yana faru wannan mutane duka ne suna ji ciwo.
Tuna neman afuwa a gare ku, ƙaryar nasara baya da a tabbat. Kamar inda kuka sani, har yanzu dai ra'ayoyin ƙungiyoyin fararen hula na ci gaba da fitowa tun lokacin da aka ƙara kuɗin gazuwal 1 ga wannan watan. Bayan shi shugaban ƙasa ya gana da ƙungiyoyin fararen hula da na 'yan ƙwadago, kuma daga bisani hallo da gwamnatin da 'yan kasuwa sun sa hannu akan wata takardar yarjejeniya. Abokan aikin mu sun hira da Sule Umar, ga nashi ra'ayin a game da ƙarin kuɗin gazuwal inda aka yi.
Yau cewa da gwamnati ya ƙara farashin man gazuwal, na cewa da an ƙara masa kuɗi. Don haka mu da muka ji wannan mataki lalle ya zo kwatsam. Amma mun ɗauki lokaci na bincike menene ke faruwa, sai muka gane cewa da cikin wannan ƙarin akwai hikima. Ita ce na Kano kana gane da cewa da man gazuwal aka ƙara ma, ba ƙara ma isansi ba. Tunan kana sanin cewa da shi gwamnati cikin ɗaukar wannan mataki akwai wani hange na rahama na jinƙan talakawa. Na biyu, in ka diba yau wannan man fetur kamar rijiya ce ka gina don ka sha ruwa, ai kana sadaka, mutane suna zakkuwa ana gina ruwa, ana shan ruwa. Sai zamanto kai da adda rijiya yau kasuwa ya tawaye, kamin ka je riya ka je iske an kwalle ba ma ruwa. To me wani wanda rijiya ta kaga babu riba. Kenan ma'ana cewa da shi wannan matatan fetur da agare mu da rijiyar mai fetur da agare mu ana gina su yau ga zuwa ɗin nan, in ka diba wasu ƙasashe suke unhwani sun yi muna ca da makwabtan ƙasashe suke zakuwa suna jidan shi har suna zuwa suna jigila suna cin unhwani su, mu ba mu ci ba da arha kuma yadda yake duk sauran ƙasashe da ke kewayen mu yana da tsada. Kenan muna ganin cewa da hankali yana ba da cewa da shi wannan gazuwal kenan an ƙara mishi kuɗi yadda waɗannan kuɗi zai zama to za su hana ƙasa. Mene ne hana za su yi ma ƙasa? Saboda ƙasar yau da ƙasar duniya gaba ɗaya suna cikin matsala ta wannan yaƙi na wato Rasha da Ukraine, wanda yake yau kasuwanci ya dallashe, ya durƙushe, babu kai da kawo. Kuna ganin kayan mai da sauran komi ya ƙaru. Kenan dole ne gwamnati ya yi hange, ya yi rigakai, shi samu wannan ƙari, ya da Allah 'yan kuɗin da za a samu na ƙarin nan za a iya sa su wasu hanyoyi can daban na tada kuma ɗan ƙasa. Na uku, in ka diba cewa da ba makawa, kamar ana cikin yaƙi ne wanda yake ba ruwan wuta ake ba, amma yaƙi ne ake na matsa ƙaimi ga kasuwanci, waɗanda yau ƙasashe suna cikin halin ƙaƙanikai, halin matsatsi. Kenan dole gwamnati sai ta ɗauki matakai. Matakan nan shina cikin wannan ƙari da an kai. Muna ganin cewa da yanzu abin da ya kamata ga gwamnati, sai dai ta zauna ta yi tsayi. Kamar na ce ma, mazan nan mataki ya zo kwatsam. Dole sai gwamnati ta komo da baya Ana yi mutane bayani, a fahimtar da su, su san ko me yasa an kai shi, ko me ake hange. Su kuma 'yan kasuwa da masu sana'a da jigila, a zauna a yi yarjejeniya da su, a ga wace hanyoyi za a ba su na ƙara farashi, mai ƙara shi ƙara, wanda bai ƙara shi ƙara, wani irin gudunmawa za a kama shi domin a samu wato harkoki su ta yadda ya kamata, a samu kwanciyar hankali cikin ƙasa.
An yi wannan zaman tattaunawar da kuma sa hannu kan yarjejeniya tsakanin gwamnatin kanta da waɗannan ƙungiyoyin da ka zana misali. Kai a matsayinka na ɗan farar hula, me kake jira ga wannan yarjejeniya da ka saka?
To, yarjejeniya da aka jira da yanzu mu muna cikin ma tashin hankali, saboda mun ga cewa da gwamnati ya yi yarjejeniya da masu maye motoci, amma mun ga cewa da bayan su hito wannan zauren taro, mun ga cewa waɗansu sun haɓaka farashi, sun ƙara yadda suka ga dama. Kenan muna ganin cewa da ga 'yan kasuwanmu suna ƙoƙarin su yi amfani da wanga lokaci, wanga ƙari da an kai, su ƙara ma talaka matsatsi, su sa su cikin halin ƙaƙanikai. Muna ganin cewa da wannan abu, abu ne wanda bai dace ba. Yau muna kira gwamnati ya sake dawowa, ya kirayo su, ya ja hankalinsu, su komo bisa kan alƙawuran da an kai da su, ya zamanto wanda in an bi waɗannan alƙawaloli da ƙa'idodin da an ka tsaida, za a cimma hanya ko a hau tudu na tsira.
Makwantai dai gidan kowa ne, kuma kowa lokacin shi yake jira, a can ne za a kai shi. Akan haka lokaci-lokaci al'umma na zuwa na gyara gurin wannan gidan kowa. Abokan aikinmu sun jagoranci makwantai a ranar Asabar, inda suka tarar da dindin al'umma na gyara wannan gurin.
Wallahi wannan groupement abin da ya sa dai mun ka yi shi ba, mun yi shi dai ne fi sabilillahi, dan jama'a dukan su zo mu yi aiki, saboda aiki na lada ne. Ba biya ne ake yi ba, na ba, fi sabilillahi ne muke yin shi. Babu wani da ke cewa yana tallafa muna ko wani kayan, a'a, muna zowa dai ne mu yi aiki fi sabilillahi. Mu nan kawai abin da muke so shine râteau, hauya, latérite, shikenan. Wanda adda dama yana iya zo ya aiki, wanda kuma bai dama yana iya turo kayan aiki, ba wani kuɗi ba komai, a kayan aiki dai ne muna so. Ba mu buƙatan kuɗi, ba mu buƙatan, tunda fi sabilillahi ne. San shi aiki na fi sabilillahi, duk wanda ka je ce a ba shi ka ba fi sabilillahi ne yake. Duk wanda ke fi sabilillahi bai zancen kuɗi, sai dai zancen kayan aiki. Tunda waje ne wanda kowa ya san da shi dai ne, duk yadda dai ka yi, duk yadda dai ka yi, ko shekara nawa ne, dole dai mutuwa za ka yi, kuma dole dai zakkuwa za ka yi. Shi ne mutum yana dama ya zo, in bai dama kuma ya turo kayan aiki. Kiran daga nan.
To da haka muka ƙarshen labarin namu. Amadu Mumuni Isuf da sai kuma Amadu suka kama na gabatar labarin, nake ce muku mu zama lafiya, domin zaman lafiya ya yi zama ɗan sarki. Ma'asala.